Maza da mata, ga Anti Baby ta zo a rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata. Ina maza, ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake ni Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti da yar sana na fati, uwa ta alibaiti, matar Ali sarauniya kyakkyawa mai tsafta.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
So uwar gida, ki kamo Aminci Rediyon ki mita 103.9 ki murɗo 103.9 FM ki lalibe mu, to Anti Baby na nan da ilimin da ta daɗo. Tuyan ta za ki riri ta miji ya riga ya banki, shirin zai sake hanya, ke dai kawai ki murɗo. Ba guru ba laya, kullum sai soyayya, kyakkyawar halayya, zama babu hamayya. In kika ɗauki shawarwarin sai kin tsere wa mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kamar kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Shu'aibu 'yan awaki, Anti Baby. Tare da mai taimaka min Hajiya Badi'a Abubakar Nodu. Da dai Hajiya Badi'ar yau ta ɗan yi nukusani, bata sami damar ƙarasowa da wuri ba, amma dai insha Allah tana nan tafi. To yan uwana mata, ya muka same ku? Da aka ji da haƙuri da zama da kuma mazajen? Da fatan ana nan ana ci gaba da haƙuri da zama da su, ana haƙuri kuma ana miƙa wa Allah lamura. Domin da abin da ya yi zafi, da abin da ya yi tsanani, to sauƙi yana nan tare da shi, kuma duk abin da ake gaya wa Allah, Allah zai kawo mana agaji a cikinsa. Don haka idan kin ga kina cikin wani hali, ko kuma kin kasa gane kan al'amuranki, ko kin kasa kan gane kan mijinki, ki mai ga lamuranki ga Allah, ki miƙa masa kukanki, ki ci gaba da addu'a, insha Allah warakar tana nan. Allah ne kaɗai za ki gaya wa buƙatunki, ba wani ba, kuma shi ne zai warkar da ke, kuma shi zai miki maganin warakarki, kuma shi zai miki maganin damuwarki. Amma haƙurin nan dai shi ne babban jigonmu, kuma shi za mu ci gaba da yi. Allah ya ƙara mana haƙuri, Allah ya ci gaba da daddannan zuciyarmu a bisa halin da yawancin mata suke ciki. Domin kuwa kullum cikin nasiha muke yi wa matan, yi wa mazan nasiha. Muna yi wa mazan nasihar akan adalci a gare mu, su dube mu, wani abin da suke yi su daina, su ringa adalci, suna tausaya mana. Amma yawanci wasiƙunku da kuke turowa da kuma saƙonninku da kuma kira da kuke a waya, ba ma wata idan ta kirawo a waya, wallahi ba ma kashewa sai ya kasance idona na zub da hawaye nan jin halin kunci da takaicin ɗa namijin da take ciki. Wata kuma idan ta ina karanta saƙonta sai in ga kamar almara ko kuma irin littattafan nan na soyayya da ake rubutawa. Don haka, dan Allah, dan Allah maza, ku duba Allah, ku daina abin da kuke yi, ku gyara. Idan mace ta yi laifi, in hukunta ta ma za a yi, a san hanyar da za a ba hukunta ta. Kuma shi dama zamantakewa ta rayuwa, baran ma zaman aure na dindindin da ake yin sa, zama ne fa na zo mu zauna zo mu saba. An yi shi ne domin gina al'umma ta gari. Sai kun zauna lafiya, kun ƙaunaci juna, kun gina zamanku akan tarbiyya ta gari, sannan 'ya'yanku za su tashi su ga irin zamanku su yi koyi da ku. Amma idan kana tafiya a haka, baka kyautata mata ba, baka bi da ita hanyar da za ta samu nutsuwa ba, baka sanyaya mata da zuciya da za ta samu damar tarbiyyar maka da 'ya'ya ba, to ta ya za a yi kai ma ka sami yadda kake so a gaba? Ka tuna kai ma fa ka haifa, kuma wallahi wallahi duk abin da kai sai an wa 'yarka. Allah ya sa a gane.
Zan ɗora da wannan akan gaba dalilin da ya sa ne wannan bayanai. Bari in fara yin wannan bayanin kafin mu ɗora. Abin da yake ka ma'aurata suna maganar abin da kowa yake gani, suna maganar dalilan da ke sanya mace hauka ne a lokacin da kishi ya taso mata. Sai suka ce mace kan miƙa kanta ne ka cokan ga namiji da zarar zuciyarta ta nutsu da shi. Wannan mutumin shi zai yi jagorancin rayuwarta gaba ɗaya, ta yi hukuncin rayuwa da shi daga duniya har lahira. Sai ya zama yana da wani matsayi na yarda wanda ko mahaifinta bai samun irinsa, don akwai maganganun da in ba miji ba ba za ta taɓa yi da wani ba. Ita kenan, amma ba za ta taɓa yi da wani ba, ita kenan. Amma shi namiji da mace ta nuna tana ƙaunarsa kuma bai yi wani kokonto ba wurin yarda da ci gaba da soyayya da ita, ƙila dan ya hango wani abu ne da ya burge shi wanda ido zai iya ganin shi. Shi yasa in wasu abubuwa daga baya sun taso zai iya rabuwa da ita cikin sauƙi ba tare da cutuwar zuciya sosai kamar macen ba, don tun farko bai ba da zuciyarsa gaba ɗaya ba gare ta. Gaskiya wannan nazari ne sosai, kuma wannan abin duba ne ga halin wasu mazan, wanda kuma idan za a yi percentage za a iya cewa yawancinsu. Mace in namiji ya nuna ƙaunarta takan ɗan dakata ta lugugita maganar tukunna a ɗan wani lokaci, ta sanya lamarin a cikin mizani ta gani, anya wannan ba zai ci amana ta ba. Matsalar kuma ba wasu hanyoyi take da su na gano cewa ba zai ci amanar tata ba sama da mu'amalarta da shi. Wai ta nan ne za ta fahimce shi. In ma uwarta ta nemi jin wasu 'yan abubuwa na sirri a tsakaninsu, ba dole ne ta gaya mata ba, saboda tana ganin cewa wannan abu ne da ya shafi rayuwarta. To in aka samu akasi sai yi mata mummunan tasiri, yana ta kwanciyar hankali, ta riƙa ganin kanta tsirara a gaban mutane, ta tuna irin maganganun da aka gaya mata na tabi da lura amma ta watsar a kansa, sai ta ji cewa a shirye take ta yi komai don rayuwarta ta riga ta lalace. To namiji a irin wannan matsayi ba kowa ba ne, duk lafazin da baka taɓa zata ba za ta ambato shi, bata damu da abin da zai zo da ba zai biyo baya ba. Waɗanda za su iya magance lamarin su ne uwayenta, yadda za su jawo ta a jiki su ɗauki hankalinta wajen nuna ƙaunarsu gare ta, gami da faɗa mata maganganu masu daɗi waɗanda za su mantar da ita halin da ta shiga. Sai dai kuma uwaye ba su, ko kuma in ce iyaye ba su cikin yin haka irin wannan, ba su cika yin haka ba irin wannan lokaci, ko dai na barinta ta ɗanɗana abin da ta janyo da hannunta, ko kuma saurarawa har lamari ya ɗanyi sauƙi. Ita kuma a daidai wannan lokaci za ta fara neman mafita. Wata za ta yanke hukuncin cin mutuncin mijin ne ta kowace hanya, alabashi duk abin da zai faru ya faru. Wata kuma sai ta ɗaura kaifukan gaba ɗaya, sai ta ɗaura laifukan gaba ɗaya akan wacce zai auro, ta ga cewa ita ce take nema ta ƙwace mata jin daɗinta, don haka sai dai Allah ya raba su. Za ta fuskance ta da duk abin da take da shi. Abubuwan da suka bayyana a irin wannan matakan da ake ɗauka su ne ake kira kishi. In dai haka ne to ba dole ne ya bayyana ga namiji ba. Sau ɗaya na ga wani mutum da matarsa take koyarwa a wata makarantar firamare wanda suka kwashe shekaru da dama suna tare. Sai dai duk daɗe wannan suna ɗan samun wasu 'yan matsaloli a tsakaninsu. In kuma an samu ɗin wani abokin aikinta ne yake shiga tsakaninsu, domin mijin har makaranta yake biyo ta da wannan. Da wannan sai abokin aikin ya zama cikakken alƙalin da su biyun duka suka yarda da shi, don yakan keɓe da kowa ya gaya masa laifinsa, ya kuma ja hankalinsu, ya gaya musu maganganu masu daɗi da yadda za su haƙura a ci gaba da zama cikin soyayya cikin kwanciyar hankali. To bayan wasu shekaru sai zaman ya gagara gaba ɗaya, har dai aka haƙura da auren, kowa ya kama gabansa, wato aka rabu. Amma abin da zai ɗaure kai shine alƙalin da yake shiga tsakani kuma shine ya fito a matsayin manemi. Da bincike ya yi nisa an gano cewa tsohuwar matarsa ce ta nuna ƙaunar abokin aikin nata a sakamakon irin bambakin da yake mata da irin ƙoƙarin da yake yi na ganin sun zauna lafiya. Ta nan ne ƙaunarsa ta ƙudurta zuciyarta. Wancan aure na ƙarewa kuma ta ga ba wanda ya dace ta zauna da shi in ba abokin aikin ba mai son sasanta ta da tsohon mijinta.
Shi kuma tsohon mijin ya maka su a kotu kan cewa bai yarda ba, yana ganin ɗan tsakiyar nan shine ya fitar masa da matar don ya samu damar auren masa ita. A ƙarshe dai ya faɗa a gaban alƙali cewa bai damu ba, kowa ya aure ta, amma ban da wannan ɗan tsakiyar, wato mai musu sulhun a gurin aiki. Shi kuwa abokin aikin tun da ya gama ta kyakkyawa mai hankali ko kuma farasal kyakkyawa kuma mai wacce ta cika dukkan abin da ake so ta cika ta ɓangaren hankali, wacce bai taɓa zaton zai iya neman irin ta ba, ta nuna tana son shi, sai kawai ya miƙa wuya. A dalilin rashin samun abin da zai hana shi neman ta, alƙali ya tambayi tsohon mijin in shi ne ya rabu da matarsa, shin shi ne ya rabu da matarsa da kansa? Ya ce shi ya sake ta. Ya sake tambayarsa in yana da haƙƙin sai ya yarda da mutumin kafin tsohuwar matar tasa ta aure shi, ya ce a'a. Daga nan alƙali ya watsi da shari'a, aka kori ƙarar. Na ɗan kawo wannan tsokaci ne game da maza masu yanke hukunci cikin saurin fushi ko kuma halin mata masu rauni. Ita fa mace, ina son yi nuni ne akan wannan nasiha da kuma wannan ɗan wani labari. Duk inda take ganin za ta samu nutsuwar zuciya ko za ta samu kwanciyar hankali, a nan fa tafi karkata. Shi ne dalilin da ya sa na kawo wannan labarin kuma na wa'annan malaman makaranta da kuma shi wancan miji nata. Saboda tana ganin tunda yana ƙoƙarin sulhunta ta da mijinta kuma yana iyakacin ƙoƙarinta, to balantana kuma a ce shi ya samu ya aure ta, ai tana ganin ta samu nutsuwa. Saboda haka maza marasa adalci masu ganin tunda sun riga sun aura, ai su shikenan, kin riga kin zo hannu. Da da yanzu ba ɗaya bace, dole tilas sai yanda na yi da ke, kin zama nama. Kuma wasu ma daga lokacin shikenan sun mai da ita kamar irin baiwa ko kuma kamar wani abin da idan aka ji ba a cewa komai, kamar wata irin boyu-boyu. Duk wani wulakanci da cin mutunci da tozarci a shirye suke da idan koya ta bata musu rai ko ta ba daidai ba su yi mata. To gaskiya wannan baya cikin tsarin addinin musulunci, ba kuma haka Allah ya umarce mu da mi ba. Aure dai shi ibada ne kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma aure ne ana yin sa don kyautata wa juna kuma don yi wa juna biyayya. Abin da nake nufi da ai wa juna biyayya shine dole mace ta bi mijinta sau da kafa, ta bi umarninsa dukkan abin da ya sa ta yi, inda bai kaucewa addini da shari'a ba kuma ba zai cuci rayuwarta ba. To kuma shi ma dole ya mata biyayya akan dukkanin bukatunta, abin da ya zama masa wajibi wanda Allah ya dora masa dole ya mata. Kuma dukkan abin da ya san zai mata wanda zai kau da bacin ranta ko kuma abin da ya san yana ko za ta gani ranta ya ɓaci, ita ma fa mutunci kuma tana buƙatar nutsuwar zuciya, tana buƙatar jin daɗi, kuma tana buƙatar samun nutsuwa. Ya kamata a ce duk wani abu da ka san za ka yi, in ma kana yi ɗin kana ganin ba za ka daina ba, ko kuma kana ganin a'a ai Allah bai hana kaza ba dan na yi me, to bai kamata a ce ka zo gaban ta kayi shi ba. Bari mu ba ku misali. Akwai maza masu gadara da wallahi za su zo gaban matan suna irin wayan nan da 'yan mata ko da zaurayansu, ko da kuma aure za a yi, mun san aure sunna ce ta manzon Allah. Sai a zo gaban matan nan a zauna a ce wai an zo za a yi waya, ko irin a ce ana chatin da mace, ke an barki kin kawo abinci kin ajiye, kin yi sanda zuwa an sami ki a ciki, kin yi kwalliya, kin shafa turare, wata kuma bai sai turaren ba, bai sai kayan kwalliyar ba, amma dai kina zaune kusa da shi kina magana yana ce miki ko a'a, wani ma ya miki banza, amma waya na hannunsa yana chatin da wata matar. In kika leƙa ki ga da wata yake yi, wata ma tana ta turo halittunta da surar jikinta ko hotonta, yana gani yana murmusawa. Za ku ga yana maganganu a waya, yana abubuwa shi kaɗai, yana dariya ko yana girgiza kai. Hatta kai ta kawo ma wani za ku ga ya kirawo, an yi irin WhatsApp call ɗin nan, an kirawo waya ta kafar sadarwa irin WhatsApp call ko kuma Facebook call irin ta Messenger ɗin nan. Mijin ya ɗauka kuma sai kiga an tashi, ko kuma a gama naki a ɗan shiga daga ɗaki ki ji kuma da mace yake waya yana dariya. Kun ga wannan babban cin fuska ne. Idan har ma aurenta zaka yi, aka ce in an maka magana duniya ai aurenta zan yi, dan me ba munafunci na taka ba. Amma akwai abin da an san ba daɗi munafuncin, amma akwai abin da ake yi domin a kwantar da ta gidan hankali, wanda duk abin da zai taso za ta san eh kayi shi cikin nutsuwa, kuma kayi shi cikin abin da ya kamata, kuma ka kyautata mata, kuma baka ci mata fuska ba. To muna yi wa Hajja Badi'a barka da zuwa, da fatan Badi'a kin shigo lafiya. Ah, san da zuwa.
Yawwa, salamu alaikum.
Yawwa.
Da fatan to kuna bi da ni. Saboda haka da Allah da Annabi ku ringa ɗaukan mata, su ma mutane ne kuma masu rai, kuma suna buƙatar jin daɗi, kuma suna da haƙƙi a kanku. Akwai wata mata da ta bani wani labari ya shiga zuciya ta, hankali na ya tashi. Ta bugo min waya tana kuka. Ta ce mijinta inda kika san zaman irin anti, inda kika san irin zaman Fir'auna da kafirin nan, haka suke, haka muke yi. Ga haihuwa ta ɗaya, ɗan ma bai fi koyan zama yake ba. Ta ce amma idan ya shigo gidan nan sai mu zurai, sai mu zurai, sai mu zurai. Idan na ce sanin da zuwa bai fiye amsawa ba. In na ce a da lafiya bai fiye amsawa ba. In zai bani kuɗin cefane bai fiya bani a hannuna ba, sai dai ya ajiye na da lafiya ba wani abu. In ya ga dama ɗana ya kalle shi ya mau wasa ya ɗauke shi in yana ƙasa, an hannuna ne kuma ya wannan, sai dai kawai ringa bani umarni, ke ba kaza ba, ki kaza, ba magana muke miki dala malama kaza kaza ɗin nan irin wani iri. Ta ce wallahi wallahi duk wanda ya kalle ni ya ga halin da nake ciki, wallahi tallahi sai ya ce me ke daminki. Ta ce to yanzu kiran da ne miki abin da ya tayar min da hankali, ga zagin iyayena da zagin uwata da ubana bai ɗauke shi a bakin komai ba. Ta ce shekaran jiya da dare ya je ya da wajen 10 dare, ni kuma ina ban ɗaki ina uzurina, sai na ji ana buga ƙofar gida. Tunda na san shi ne bum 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 ana buga kamar za a karya ƙofar nan. Ta ce da sauri ne sauri ba ma gama uzurina ba na fito. Ina fitowa da gudu ne soran nan. Ina zuwa tunda dai dole ana buƙata, da kansa ya bani umarnin cewa duk sanda aka buga duk dare in na da in ce waye, na ce waye, sai cewa uwarki ce. Ta ce na ce ina lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyata. Na sa hannu na zara sakata na buɗe na ce masa sanda zuwa. Ya ce wa kai kalle ta, ya ce dan abu kazan ubanki banza jaka dabba mahaukaciya, ke dai mahaukaciya ce, mahaukaciya ce, sai ai ta bugu bacci kika saki baki kine dan kaza kazanki. Ta ce wallahi ina ban ɗaki ne. Ya ce dala can. Ta ce dan Allah ka yi haƙuri. Ta ce wallahi sai ya kai mata mangari. Ta ce haka na zo na zauna na rakuɓe na bi shi. Yarinya ce fa, yarinyar mace. Ta ce shekara ta 21, auren ta ɗaya, yarinya kuma shekara kuma da ta ma bani labarin soyayya da aka inda kuka san soyayya irin Laila da Majnun ɗin nan. Ta je ta zauna ta kai masa abinci, ta kai masa abinci ya ya buɗe abincin ko ya ci ko wani abu, tana rakuɓa a gefensa. In ta kwanta ta ce ta fara bacci, za ta yi baccin kuma ta ce cewa zai na dawo kuma kin kwanta bacci, ba ki saurari ni ko ina wani abu. Ta ce kuma dama abincin ta ajiye komai ta jera masa. Sai ta ce dan Allah dan Annabi kai haƙuri, ta kuma ba shi haƙuri. Sai ce in kika kuma magana sai na make ki, sai na mangare ki. Ta ce to irin wannan ba shi da aikin yi, ba shi da abin yi, kullum sai cusawa iyaye na zagi. Ta ce na ƙare na kwanjame ina cikin tashin hankali. Ta ce na je gida na faɗa an ce in yi haƙuri, na je gida. Ta ce to wani irin haƙuri ake so na yi ne anti, wani irin haƙuri ake so in yi ne? To ni yanzu wannan yarinyar ma da ta kawo wannan zancen, idan abin ya haƙura, idan aka kira miji ni zan shiga cikin maganar. Idan aka kira mijin ba zai gyara halinsa ba ma, auren sai dai a haƙura da shi, dole sai dai a haƙura, tunda wannan ai ba aure ba ne da cin zarafi da tozarci da zagin iyaye. Saboda haka wasu mazan suna amfani da iyayen yarinya ne ganin iyaye masu haƙuri, tunda dai burin kowace uwa ko uba ko kuma duk wasu iyaye nagartattu, iyaye na gari burin su ga ƴaƴansu sun musu zaman aure mata. To sai su yi haƙuri tunda sun san an je in kin je kin kai ƙaran ma za a ce yi haƙuri ki dawo. To shine suke amfani da wannan, idan sun yi abun aka je aka da za a ce ko kin je gidan ma dawowa zaki. Ka tuna fa Allah da abin da kuke yi yana jin ko kuma yana ganin ku. Kuma tsakanin miji da mata ta yan karin magana na malam Bahaushe ya gaskiya da yake cewa sai Allah. Allah shine babban alƙalin da yake tsakanin ku kuma shine na uku a tsakanin ku. Hajiya Badi'a?
Gaskiya ne wannan.
Saboda abubuwan idan kuka ji kare ba zai ci ba. Abun ba a cewa komai.
Gaskiya.
Wata ma da tana yi min magana cewa ta yi ita mijinta a ƙofar gida an aka ringa jiyo shewarsa, ana jiyo tsalle-tsallensa da kewarsa da tafinsa. Idan ya shigo gida, gidan da suke ba da wani zai kula kowa, amma ita ba zai kula ta ba. Ta ce za ta ce mar ina kwana ina gajiya, ba zai amsa ta ba. Da ta zo ita ta zo har gida ta sami ni, in aka ganta ba ta da makusa, yarinyar mace.
Shar da ita. Amma wani irin nunkufurtaccen namiji shi ma ina rasa abu. Na ce to ba shi da shi ne, ta ce yana da shi. Ta ce aiki take yi, za ta sauka aiki take yi. Ta ce don Allah riƙe min yarinyar nan, zan je zan kwashe abinci, aiki take yi. Ta bashi. Ashe yarinyar ta gunguro, ta gunguro, ta fito, ta zo ta faɗa kan tuwon, yarinyar ta ƙone. An da ya ringa dukanta yana mata gugu da ita, yana shi ma sai ya ƙona ta, kuma shi ta ba ajiyar yar yayi mata banza. Ta ce ita kuma ta san halinsa, duk magana da ta yi masa baya kula ta. Ta ce amma tunda dai ya ji ya kalle ta ya mata shiru, ta san ya riga ya ji.
Kenan gaskiya.
To irin wannan lamura jama'a ina za a kai su? Anya za a zauna a duniya lafiya kuwa? Haba maza, haba maza, dan Allah dan annabi ku gyara. Mu burin mu koyaushe mu ga matan nan sun bibiya a gare ku, sun zama masu biyayya, masu kwantar da hankali, masu bin ku. Ko kuma haka wasu za ku ga matan da yawa yanzu suna jin magana, nasihohi da littattafai da sauransu suna ɗauka, suna nuna suna son zaman auren nan. To wasu tsananin biyayya da suke so kuma wasu mazan kansu ya ringa kumbura, ya ringa kumbura.
Dama sai wulaƙanci.
Eh, wasu kuma sai sun ga ganin ai idan ta rabu da ni ba ta samu wani ba.
Yawwa.
To dan Allah dan annabi a gyara. Kuma ya kamata dai a karatun ta nutsu a san abin da ake kafin in yi abin da zan a gaba. Jabadi'a, a karanto lambobin waya.
To. Akwai 090, 090 22 52 86 79, 090 22 52 28, 080 090 kai afuwan, 22 52 86 76, 090 22 52 86 79, sai 070 58 20 22 77, 070 58 20 22 77 su ne na turo saƙo na kira kai tsaye. Sai kuma masu turo saƙo kai tsaye ko kuma masu son magana da malama, su kuma za su kira 080 28. Wannan namba ne.
To, a faɗe ta a gaba.
Yawa, gashi nan. Sifili masu kiran malama ko kuma su turo saƙo a rubuce za su kira 080 28586967, 080 28586967 su ne masu kiran malama ko kuma masu turo saƙo a rubuce. Madalla.
Haka ne. Yanzu wani abu da yake ban mamaki daga halin maza, maza fa yau sai kun yi haƙuri, na riga na kai ƙarshe ne. Al'amarin ya ci tura wallahi. Akwai adalan maza na gari, akwai maza jarumai masu tsoron Allah, masu imani, masu tausayawa mata.
Gaskiya.
Amma kuma akwai ɓatattun wanda suka mai da mace da baiwa duk ɗaya ne, wanda suka mai da mace ba ta da amfani sai dai ta dafa ta bayar a ci, da ta mutu da tairai duk ɗaya ne, in ma na sake ki wata zan aura. Akwai matan da da yawa wasu ma ana karanta irin wannan sakonkunan a gidan nan, a program ɗin nan, masu kira na su ce wai an take taimaka min, ya ce idan ban yi nono ba zai sake ni. Ya ce ba ni da nono, ya ce lalle in san yadda zan gyara nono na ko in yi nono. Bayan san da ka aure ta, ka aure ta nonuwan ta cikakku, ka aure ta dumimi, nonuwan nan ma duk abin da suka zama kai ne. Bayan kai ka fara lalata ta zo ta samu ciki, ta ringa haifa maka 'ya'ya kana sha suna tsotsewa. Amma saboda rashin adalci kuma sannan har a ringa kuma kai ne ko zan rabu da ke kuma wallahi wata zan auro kyakkyawa. Ita mata in ka auro ta dai nonon zai koma haka ne. Domin a ƙididdiga a cikin mata kashi 100, kashi 90 nonuwansu dole yana lalacewa. Kashi 10 ne masu irin nonuwan nan da za a ce masu gindin tasa mai gindin turmi wanda baya komai. Shi halitta ne. To amma sai a ringa ya ce wallahi in gyara nono na ko ya rabu da ni, har da masu kuka ya ce gidanmu zan tafi. Wannan al'amarin aka faɗa sai in fara ganin jiri kaina ya ringa juyewa. Al'amarin yana ban mamaki.
Gaskiya Akwai rashin adalci a ciki.
Hajiya Badi'a.
Akwai rashin To.
Ita ta halicci kanta, ita ta yi wa kanta nonon, ita ta ba wa kanta.
Gaskiya.